An jefa 'yan Najeriya cikin ruɗani. Babban Bankin Najeriya wato CBN, sannan kuma gwamnansa Godwin Emefiele ya ce shi bai ce a kai tsaffin kuɗaɗe bankuna ba. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma idan ka zauna tsab a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mana cewa Babban Bankin Najeriya ya ƙaryata maganar cewa ya canza shawara kan lamarin mayar da tsaffin kuɗin ₦1,000 da kuma ₦500 bankuna. Sannan kuma dubban 'yan Najeriya sun dira ofishoshin CBN don mayar da tsaffin kuɗaɗensu bayan jawabin Shugaba Muhammadu Buhari. Sannan kuma gwamnoni aƙalla 10 sun ja layin ɗaga yatsa ga shugaban ƙasa, inda wasu suka fara yi masa bore. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Babban Bankin Najeriya CBN ya ƙaryata labarin cewa ya umarci dukkanin bankunan Najeriya su fara karɓar tsaffin kuɗaɗen 1,000 da ₦500 daga hannun jama'a a halin yanzu. Kun ji rahoton cewa bankin ya canza shawarar kan mayar da kuɗin kowa ya kai CBN kaɗai. Jawabin, wanda har bankuna sun fara sanar da kwastomominsu su kawo kuɗi, ya karaɗe kafafen yaɗa labarai. Har aka rawaito daraktan sadarwa na bankin, wato Osita Nwanisobi, ya tabbatar da labarin. Kusan dukkanin kafafen yaɗa labaran Najeriya sun ɗauki labarin. Kwatsam Osita Nwanisobi ya fitar da sabon jawabi cewa labarin ba gaskiya ba ne, bankin bai ba da sanar hakan ba. A sabon jawabinsa da ya fitar shafin bankin na Twitter, wato Osita ya ce, Babban bankin CBN ya sami labarin bogi cewa CBN ta yi umarni ga bankuna su fara karɓar tsaffin kuɗin ₦1,000 da kuma ₦500. Don fayyace gaskiya kuma bisa umarnin shugaban ƙasa a jawabinsa na 16 ga Fabrairun shekarar 2023. Umarnin da CBN ta yi kawai shine na fitar da tsaffin 200 na tsawon kwanaki 60 zuwa ranar 9 ga watan Afrilun shekarar 2023. Saboda haka, mutane su yi watsi da wani labarin da ba da CBN ya fitar ba. Sannan kuma a wani labari na daban kuma, gwamnatin Kogi za ta kama tare da hukunta mutane da kuma kamfanoni da ke kin karɓar tsaffin naira. Sannan kuma gwamnatin jihar Kogi tana barazanar kama tare da hukunta duk wani mutum ko kuma kamfani ko kuma ɗan kasuwa da ke kin karɓar wato da ke kin karɓar tsaffin kuɗi a jihar. Sannan kuma gwamnatin ta yi imanin cewa rashin karɓar tsaffin kuɗin saɓa umarnin kotun ƙoli ne. Sannan kuma babban bankin na ƙasa CBN ta yi shiru kan hukuncin da kotun ƙoli ta yi na tsawaita wa'adin ci gaba da amfani da tsaffin kuɗi zuwa Disamba shekarar 2023. Gwamnatin jihar Kogi ta gargaɗi ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni waɗanda ke ƙin karɓar tsaffin takardun naira a jihar cewa za a iya kama su tare da hukunta su. Daily Trust ta rahoto wannan rahoto. A cewar kwamishinan labarai da sadarwa Kingsley Fanwo, wannan matakin saba umarnin kotun ƙoli ne ƙarara, inda ta ce a ci gaba da amfani da sabbi tsaffin kuɗi har zuwa ranar 31 ga watan Disamba shekarar 2023. Fanwo, cikin sanarwar da ya fitar, ya yi kira ga mutanen jihar su kai rahoton marasa karɓar tsaffin kuɗin, ya kuma ce za a rufe duk wani banki da ke ƙin karɓar tsaffin kuɗin. Ya ce ba za a amince da wasu mutane ko kuma kamfanoni da su ƙi karɓar wato tsaffin kuɗi a jihar tasu ba. Kwamishinan ya yi kira ga mazauna Kogi su kai ƙarar duk wani wanda bai karɓi tsaffin kuɗi ga hukumomin da suka dace ba. Tribune ta rahoto cewa gwamnatin jihar Kogin ta ce za ta rufe duk wani banki da bai karɓar tsaffin kuɗin, domin gwamnatin jihar ba za ta amince da duk wani banki Da ke saba umarnin banki mafi girma a ƙasa ba. Sanarwar kuma ta ce gwamnatin na Kogi ta kafa kwamiti da zai tabbatar an bi umarnin kotun ƙoli. Inda Suleiman Yusuf a shafinsa na Twitter ya rubuta, idan 'yan kasuwa sun karɓi kuɗin, ta ya za su saka su a banki? Sannan kuma Abraham Christiana ya ce, tsohon kuɗi, sabbin kuɗi, babu tsabar kuɗi a ƙasar. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da gwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da na alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Mun gode, bisalam.